Ba ni ne takara ba. Akwai ire-ire na suna nan ne, mu kusan 500 da wani abu ne. Daga cikinmu ina ganin bai wuce mutum nawa ba aka taimaka.
An taimaki wasu kenan.
Ba a taimaki kowa ba daga cikinmu ba. Babu wanda aka taimaka. Don haka muna kira ga mai girma gwamna a madadin wannan ƙungiya tamu, mu kan mu 'yan takari muna da ƙorafe-ƙorafe wanda muna kira da mai girma gwamna da ya juyo ya taimaki wa'annan 'yan ƙungiya tamu. Domin wannan ƙungiya tamu da ke gani ba ƙaramar ƙungiya ba ce ba. Mu kan wannan ƙungiya idan muka so mu kafa ɗan takara, za mu iya kafa ɗan takara, kuma muna da yaƙinin da izinin Allah zai ci zaɓe. Supervisory da za a yi yanzu haka muna labarin cewa za a yi su, kuma muna ƙara kira ga mai girma gwamna. Wallahi tallahi a yi muna adalci, a yi muna adalci. Saboda muna jin labarin ana cewa za a ɗauko wasu from nowhere a zo a sa su cikin harkar nan ne. So mu an kai haka gaskiya mu ba a yi muna adalci ba, ba a yi muna adalci ba. Muna ma buƙatar mu zauna da mai girma gwamna, amma abun ya ci cira. Ina ganin aƙalla mun kai kusan wata kusan 4 muna masu takardar mu ta kai ga mai girma gwamna. Sai shekaran jiya mun ka tare shi gaban chief of staff, mun ka ba chief of staff ya ba shi gaban mu. So don haka muna jan hankali ga zuwa shi mai girma gwamna da ya zauna da mu ya ji ƙorafe-ƙorafen mu. Shi ma sauran cabinet na gwamnatin jihar Zamfara su ma ya kamata su zanka tuntuɓa, saboda muna tsoron kada abin ya hi ƙarfin mu. Mu shugabanni ne, ni Gusau ɗaya nake, ban san abin da ka faru a Ƙauran Namoda ba, ban san abin.
Mai girma gwamna, akwai 'yan siyasa manya, akwai matsakaita, akwai kuma ƙanana. Muna kira ga gwamna da ya juyo ga waɗannan mutanen saboda lokaci na ƙurewa. Akwai lokacin da idan ya yi, wallahi gyara bai yiwuwa. Amma yanzu thank God muna cikin wani lokaci wanda gyara na yiwuwa, kuma muna fata a gyara.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
Sunana Honorable Suleiman Adamu, tsohon ɗan takarar kansila a mazaɓar Mayana.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Honorable Abdullahi Sani Damɓa, tsohon kansila a mazaɓar Tudun Wadawat, sannan kuma tsohon ɗan takara a mazaɓar Tudun Wadawat.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Buhari Buba Mai Goro, tsohon ɗan takarar kansila a mazaɓar Galadima Ward Gusau, kuma ni ne ciyaman na tsohon 'yan takaru na jihar Zamfara baki ɗaya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Honorable Awal Abdullahi Mai Rabi'a Gusau, a tsohon ɗan takarar kansila daga mazaɓar Sabon Garin Gusau, kuma sakatare na ƙungiyar 'yan takarkarin kansiloli ta jihar Zamfara.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Ahmad Bello Acha daga yankin Sabon Gari, tsohon ɗan takarar kansila. Ni ne sakatare kuma na kusan local government na wannan ƙungiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda na gabatar da sunana ɗazu, sunana Honorable Buhari Buba Mai Goro, tsohon ɗan takarar kansila daga mazaɓar Galadima Ward Gusau, kuma ni ne ciyaman na tsohon 'yan takaru na jihar Zamfara baki ɗaya. So kamar yadda kake gani, mun zo ne wakilci a matsayin mu na jagororin wannan ƙungiya tamu domin mu zo mu yi kira ga gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare da sauran shugabanni, kama daga ciyaman fati na jiha har zuwa na ƙananan hukumomi na mulki kenan. Kira dangane da harkar siyasa, wadda siyasa koyaushe ita ake yi, kuma mu matasa ne. So muna kira ga gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare da ya ƙara ƙaimi wajen taimakon 'yan siyasa da kuma mu kanmu 'yan takarkari, wanda Yanzu haka magana da nake yi, ɗazu ina kallon social media na ga wani ɗan takara wanda aka yi zaɓen shi nan ba da jimawa ba ya bar jam'iyyar mu ta PDP zuwa jam'iyyar APC. So wannan abun ba sabon abu ba ne ba. Already ciki ne muke. Mu ma a yankan duba shekaran jiya akwai waɗanda suka yi wanka suka bar jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. So wannan abun ba baƙon abu ba ne ba. Kuma yanzu haka ma magana da nake ma akwai waɗanda suke shirye-shiryen yin wanka daga jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP. Wanda ina ganin idan mai girma gwamna ma ya dawo gobe, insha Allah za a anshi wankan su ba da jimawa ba. So don haka muna kira ga mai girma gwamna a madadin wannan ƙungiya tamu, mu kan mu 'yan takari muna da ƙorafe-ƙorafe wanda muna kira da mai girma gwamna da ya juyo ya taimaki wa'annan 'yan ƙungiya tamu. Domin wannan ƙungiya tamu da ke gani ba ƙaramar ƙungiya ba ce ba. Mu kan wannan ƙungiya idan muka so mu kafa ɗan takara, za mu iya kafa ɗan takara, kuma muna da yaƙinin da izinin Allah zai ci zaɓe.
A idan na fahimce ka, ita wannan ƙungiya a shin a garin Gusau kawai ta tsaya ko kuma ta shafi dukkanin Zamfara baki ɗaya?
Wannan ƙungiya tamu da kake gani ba wai Gusau Local Government ɗaya bace ba. Wannan ƙungiya tana jagoranci ne na jihar Zamfara baki ɗaya, 14 local government. Muna da ƙananan hukumomi 14 har Gusau. So kowace ward muna da ward 147. Kowace ward aƙalla muna ɗan takara da ya wuce guda uku zuwa biyar. So kaga mu ba abun ya dawowa ba ne ba. Ba ni ne takara ba. Akwai ire-ire na suna nan ne, mu kusan 500 da wani abu ne. Daga cikinmu ina ganin bai wuce mutum nawa ma aka taimaka.
An taimaki wasu kenan.
Ba a taimaki kowa ba daga cikinmu ba. Babu wanda aka taimaka. Don haka mu ba.
Na Sa akwai alƙawallan da kun ka faɗa cewa kafin ku jaye takarar ku a gwamnatin jihar Zamfara ta yi maku, a musamman wani shafin abin da shahi SASA da kuma ƙila ba da kwangiloli. Mai girma gwamna ya ba da kwangiloli da dama ga al'umma da kuma tallafi na kuɗi miliyoya. Za ka iya cewa waɗannan tallafi da kuma a kwangilolin da aka ba dukkan kowa ne a ɗan takarar kansila da aka ba?
Gaskiya ba zan ce ba. Saboda babu wanda an ka ba gaskiya, da an ba gaskiya da mun jiya a matsayinmu na jagorori. Ai abun da ya kamata da a ce ma an shirya, da a ce za a bayar, abun da ya kamata ni ya kamata a kira a matsayina na shugaba. A ce ga abu na 'yan takakari an hannunta min, ni chairman an hannunta min, don haka ana buƙatar abun nan ne ko in ta in kawo su ko kuma a ce min gashi in ta in kai musu. To ba a taɓa ba gaskiya, ba a taɓa ba.
A bari mu koma ga shi.
Kuma dangane da maganar SSA da supervisory da za a yi, yanzu haka muna labarin cewa za a yi su, kuma muna ƙara kira ga mai girma gwamna. Wallahi tallahi a yi muna adalci, a yi muna adalci. Saboda muna jin labarin ana cewa za a ɗauko wasu from nowhere a zo a sa su cikin harkar nan ne. So mu an kai haka gaskiya mu ba a yi muna adalci ba, ba a yi muna adalci ba. Kira ga mai girma gwamna a matsayina na shugaban wannan ƙungiya ta tsohon 'yan takakaru na jihar Zamfara, da mai girma gwamna ya wayo ta kanmu ya taimake mu. Kuma sannan bayan nan muna ma buƙatar mu zauna da mai girma gwamna, amma abun ya cicira. Ina ganin aƙalla mun kai kusan wata kusan 4 muna masu takardar mu ta kai ga mai girma gwamna. Sai shekaran jiya mun ka tare shi gaban chief of staff, mun ka ba chief of staff ya ba shi gaban mu. So don haka muna jan hankali ga zuwa shi mai girma gwamna da ya zauna da mu ya ji ƙorafe-ƙorafen mu, shi ma sauran cabinet na gwamnatin jihar Zamfara su ma ya kamata su zanka tuntuɓa, saboda muna tsoron kada abin ya hi ƙarfin mu. Shugabanni ne, ni Gusau ɗaya nake, ban san abin da ka faru a Ƙauran Namoda ba, ban san abin da ka faru a Bukkuyum ba. Yau mai yiwuwa ƙila wasu suna can suna wani shirye-shirye wanda ni ban da labari.
Sai wani labari ya zo mini. So kamin labari na ya zo min, kila kamin in ɗauki matakin abu, kila ma har su aiwatar da ba za su aiwatar. So don haka ina kira ga gwamnati, ya kamata ta wayo ta kan mu, su kira mu su ji menene ƙorafe-ƙorafen mu, menene muke da buƙata. Wannan shine kira na. Sannan ne kamar yadda ɗan uwa na faɗi, da Allah members namu su ci gaba da haƙuri, insha Allahu muna da yaƙinin wannan dawowa da mai girma gwamna ya da izinin Allah za mu ji alheri. Mun gode.
Muna godiya. Bari mu koma ga shi sakataren ka. A mai girma sakatare, ga shi a yau kun ji, ko in ce kun ga labarin fitar a shi wannan ɗan takara daga jam'iyyar ku ta PDP. Ya kun ka jiya?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan ba wani bakon abu ba ne, siyasa ce. A kowane lokaci ana da kamfen a canza sheƙa daga nan zuwa nan. So ba wani abu ba ne, duk da rashin quality ne da rashin inganci ne, shi wannan ɗan takara yana cikin abun da ya sa aka yi hasara wannan kujerar. To mutum ne wanda bai da kwalitin cin zaɓe, an ka ɗauko, an ka mai riga, an ka mai wando, an ka tsalkake shi, an ka aza shi don ya wakilci al'umma, amma dai Allah bai so ba, yayi yadda ya so. So ba wani abu ba ne dan ya hita. Muna son mu gayi masu cewa ba su anshi kowa ba illa butulu wanda an kama riga, an kama wando, ya kuma tsallake ga inda an kama halacci ya koma wani wuri. So duk da yake siyasa ce, kuma haka yaka ganin ka ita an mahita ta yi.
Ba ka ganin cewa a jam'iyyance ƙila jam'iyya ta rasa ko da mutum guda ne a wani abun rashin jin daɗi ne, musamman ganin a ɗan takara su kutum na ɗan majalisar jiha, wanda kuma a lokacin da aka tsayar da shi ya an kai ruwa rana kafin a yadda a tsayar da shi ya?
Eh to, gaskiya ne wannan maganar da ka yi. Ita jam'iyya ko siyasa sukutum kowane lokaci tana son plus, ba ta son minus. Amma ina son in gayi ma hita ta yi minus ne ya hita, kuma plus za su shigo da yawa. Saboda haka in mutum guda ya hita, mutum 100 sun shigo, kaga ka samu ka ƙaru da. Saboda haka ba za ka je komi ba dangane da wannan gudan da ka yi hasara. Duk da dai ɗan takara ne, amma ai akwai ɗan takara, akwai ɗan takala. Takara ne to zai je ya yi fighting da kai ne, ya biɗi al'umma da kai ne, ba gwamnati za ta biɗan mai al'umma ba ta shige mai gaba ta mai komi ba. Inda ɗan takara ne cewa zai yi a tsayar da shi ya je ya fighting da kai ne kuma ya ci. Shi ne irin wa'innan su ne idan suka hita aka jin an yi hasara ta siyasa.
Irin ƙungiyar ku a kusan duk wanda ke bin al'amuran siyasa a jihar Zamfara, a kusan kuna cikin mutane wanda ganin cewa kuna jam'iyyar PDP tana da tambo a cikin zuciyarku, saboda kun sai a tikitin tsayawa takara, an tantance ku, amma daga ƙarshe ba tsayar da ku takarar ba, kuma har wasu daga cikin ku sai da an haka ruwa rana ma an ka biya su. Haka zalika akwai alƙawalla da kuke faɗa cewa gwamnati ta muku alƙawali bata cika muku ba har zuwa yau, ga kusan shekara 2 da kusan rabi da kafa gwamnatin. Anya kana ganin idan aka ci gaba da tafiya haka, hakan zai hawa ita jam'iyyar ku ta PDP ɗa mai ido?
A alal haƙiƙa akwai gyare-gyare da ya kamata a yi, kuma akwai shawarori wa'inda a kansu muke har yanzu, wa'inda muka ganin cewa idan aka bi su insha Allahu za a cimma abun nan ne, za a cimma gaci, za a kai gaci. Saboda ita hulɗar siyasa ba akwai, kowa ya sani rabo yana zuwa farko, yana zuwa ƙarshe, yana zuwa tsakiya. So don mun yi gwagwarmaya ta hulɗar takara ba a tsayar da mu ba, ba shi ne zai sa a ce mun ci gaba da ganin cewa ba mu da rabo ko kuma a'a ba a yi considering namu ba. Kowane lokaci al'ummarmu da jam'iyyarmu ita a gabanmu, ci gaban jihar Zamfara shi mun ka sa gaba. Saboda haka ƙarƙashin haka amma akwai kiraye-kiraye, 'yan kiraye-kiraye, saboda ita ta kowace iri ce tana zuwa da irin nata matsaloli. Akwai matsaloli waɗanda an na cikin gida, Wa'inda ba su ne za a kara ma kyamarori na a tattauna su da kai ba, sai an koma can an san ta inda an ka hau ta nan aka sauka. Akwai kuma matsaloli wa'inda su ana iya tattauna su saboda al'umma su san inda an ka kwana da inda za a tashi. Kamar yadda ka yi magana cewa hulɗar siyasa ta jihar Zamfara, kusan muna iya cewa 27, 23 da mu an ka faro har inda ake yanzu, mun ba da contribution 100%, kuma har yanzu muna ci gaba da ba da wannan contribution ɗin, saboda mai girma gwamna Dauda Lawal shi a cikin ramu, jihar Zamfara ita a cikin ramu. Saboda haka duk wanda ya ɗauka haka to zai ci gaba da ba da gudunmuwa kowane lokaci. Amma su wa'innan gyare-gyare da wa'innan 'yan matsaloli, muna fata Ubangiji Allah ya kawo mana lokacin da za a kai ƙarshen su, wa'inda za a kai ƙarshen su kuma a ɗora sabuwar tahiya wadda ba ta da matsaloli gaba ɗaya. Kuma akwai 'yan kiraye-kiraye da naka so in yi. A ba mu ba, jam'iyyar PDP ko kuma duk wa'inda na yi gwagwarmaya gaskiya na siyasa suna da irin wannan tambon. An samu damammaki an ka ba da su ga wasu wa'inda ƙilan ba su ma yi kalar irin wa'innan gwagwarmayar ba, kuma ba su juyo sun ka ɗauki al'umma ba. Wasu ma suna gayin cewa ana ta gwamnati, in ka tuntuɓi wani yana da appointment ya ce ai shi kawai an ba shi takarda ne, ba samu ya kai ba. Ire-iren wa'innan suna kawo naƙasu ga tahiyar gwamnati. Muna son kowa ya shigo, wa'inda adda appointment su ɗauki wa'inda ba sai mutum ya kai ga gwamna ba. Kowa ya ba da tashi gudunmuwa domin a ga cewa ni a area mu na san wanda ya wahala, a ward ɗin mu na san wanda ya wahala. Gwamna ba dole ya san shi ba, saboda jihar Zamfara tana da yawa, tana da faɗi. Amma kai ka san ɗan ward ɗinku, ka san ɗan local government ɗinku, kana iya taimako ne. In ka taimakai Dauda Lawal ya taimakai. Ba dole sai Dauda Lawal ya ci ya ce a biɗo mai wani ba. Ƙilan ma bai san shi ba, bai san ya yi wannan kalar gwagwarmaya ba. So saboda haka ire-iren wa'innan mutanen muna kira gare su da su yi hankuri, su yi hankuri kuma su ringa ma gwamnati adalci, kuma su ringa tuntuɓan na kusa gare su. In ba su masu ba, su aza nauyi gare su ko kuma su ga laihi gare su. A kiran mu shine shi kuma ga mai girma gwamna, akwai 'yan siyasa manya, akwai matsakaita, akwai kuma ƙanana. Muna kira ga gwamna da ya juyo ga wa'innan mutanen saboda lokaci na ƙurewa. Akwai lokacin da idan ya yi, wallahi gyara bai yiwuwa, amma yanzu thank God muna cikin wani lokaci wanda gyara na yiwuwa, kuma muna fata a gyara. So wa'innan mutanen da matsakaita, su dai manyan sun kai gare shi, su matsakaitan da kuma ƙananan su ne suka kasa kaiwa gare shi. Ya buɗa ya gano cewa wani plan gare, wanda shi yana da plan, mutum ne mai tsari, shi ya san tsarorin da zai bi da zai taimaki wa'innan 'yan siyasa.
Ba ka ganin cewa akwai shirye-shirye wanda ita gwamnatin ta ɓullo da suwa na taimakon 'yan siyasa, kuma abun ya kai matuƙa gaya, musamman idan mun ka diba a shirin gwamnatin na taimakon 'yan siyasa da kwangiloli da kuma ba da tallafi na jari, wanda mun ga ya ba da kuɗaɗe naira 150,000, 500,000, har masu naira miliyan 5 an ba kyauta?
Eh, gaskiya ne.
Ga kuma kwangiloli wanda mun ga kusan abun da ba a taɓa yi ba a jihar Zamfara, a ɗauki kwangila ta miliyan 40 da wani abu a ba yaro matashi wanda ko auren farko bai yi ba.
Eh, gaskiya ne, duk an yi hakan. Amma ina gayi ma lokacin abun yana tahiya ne in one cycle. Abun da yasa akwai wa'inda su ne dai an nan zagaye da gwamnan, kuma su ne aka ba, kuma su ne suka raba, su ne ka ba yaransu, su ne dai ka benefiting da wa'innan abubuwan.
Kenan mutane
So shi na sa muka son a yi expanding abun nan ya hito gwamnan house, ya baro gwamnan house, ya baro Gusau, ya karaɗe jihar Zamfara gaba ɗaya, shi muka fata.
Kenan na fahimce ka, zargin da 'yan ƙananan hukumomi ke cewa gwamnatin Gwamna Lawal ta 'yan Gusau ce kurum, kuma kuna ɗan da wannan zarge-zargen.
A'a, ba mu ce ba, ai ita da ka gani su wa'innan suna magana ne akan cewa gyare-gyaren da aka yi. Su kuma gyara idan ka tahi ko Makka, in ka tahi sai ka cimma Jidda ta hi wani gari kyau.
Haka ne.
So duk inda a state capital na a cibiyar gari, nan ne a idon gari, In ya yi kyau, jihar ta yi kyau, in ya lalace, jihar ta lalace. Da shi aka judging na jihar. Saboda haka kowane ka sani 14 local government yanzu yau in ka ce kowane ɗan local government ya kwashe kaya ne ya bar Gusau, Gusau ta wace. Babu ɗan local government ɗin da babu nan Gusau, babu ɗan local government ɗin da bai da gida nan Gusau. Saboda haka Gusau ta kowa ce, in an gyara Gusau an gyara jihar Zamfara. Kuma muna fata idan Gusau ta gyaru, sauran garuruwan duk gyaran zai kai musu. Ai shi gyara a hankali a hankali yaka zuwa. Sannan magana da nika so in yi ta kusa da ƙarshe, muna jan hankali ga 'ya'yan wannan ƙungiya da su ƙara hankuri, su ƙara hankuri, gada a ruɗe su da wani abu na cewa gashi wanda la yasmin wa la yughni min ju'in, su kwashe kayansu su koma ga wata tahiya. Su ƙara hankuri su zanna.
Muna da yaƙini.
Muna da yaƙini tsare-tsaren mai girma gwamna za su kawo kanmu insha Allahu. Saboda haka muna kira ga members ɗinmu su ci gaba da riƙe jama'ar su, kuma su ci gaba da yi ma mai girma gwamna fata alheri, kuma su ci gaba da zama cikin jam'iyyar PDP.